Abu na gaba da za mu kawo, 'yar uwa mai albarka, shine kamata dinu tudan. Kamar yadda kika yi, to haka ke ma za a yi miki. Idan kika munana alaƙar ki da surukanki, musamman ita suruka uwan nan, kika munana alaƙa, kika ƙuntata, kika munana lafuzza wanda bai dace ba, kika yi mata hukunci tun kafin ki je gidan ma, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, irin sunaye da ake faɗa akan uwar miji ko suruka, kika yi wannan hukunci, kika munana zato a kanta, kika shigo kuma kika ƙuntata mata, kika munana mata, to fa ki sani wata rana ke ce za ki zamanto uwar miji. Domin Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar ta yi tsayi, kin haihu, to fa za ki aurar. To kuma abin da kika yi ke ma za a yi miki, bashi ne kike ci. Na haka shawara ta gare ki, yar uwa mai albarka, ki yi mu'amala da ita irin mu'amalar da kike so a maki. Irin mu'amalar da kike so a miki, to ke ma ki mata. Kada ki muna na zato ko ki muna na aiki ko ki muna na mu'amalarki tsakaninki da ita, domin fa zai iya dawowa kanki nan gaba. Yadda kika yi musu, ke ma za a iya zuwa a yi miki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.